Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Mai bani na yi wa magiya cikin dare ko safiya, waƙa da na ɗauroniya shi ke zubo mini aidiya. Allahu na yi maka godiya, sanya tashar mu ta gaskiya ta ƙara zagaya duniya, amin ku amsa ko ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Ramadan wata in ya tsaya, garuruwa muka garzaya, ɗauko karatu bai ɗaya ciki wajen Najeriya. Ƙur'ani zancen gaskiya, muna ɗa mu yi masa kwalliya, ciki muna zuba dukiya domin ya zagaya ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Daɗi a sauraro, zuciya yake horo, imani a ƙaƙaro, lada ciki da akwai kuwa. Malamai da dama mun saka, duba da kanku kusan haka, dan ko da sara sussuka ga miji ba za fa ya faɗi ba. Abu Yasir ta yo fice, mai yaɗa addinin mu ce, da babatun wani ce kuce haskenta ya gama ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu dama, ya ƙare mu da lafiya, ya ba mu ikon ganin wannan rana ta ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani wanda muka saba gabatarwa cikin wannan wata mai tarin albarka na Ramadan, a wannan rana ta Talata, a rana ta 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1445, wanda ya daidai da 26 ga watan uku, shekara ta 2024, a inda jiya muka yi bayanai akan wannan sura mai tarin albarka, a Suratul Zumar ko? Na'am. A inda muka koro bayanai daban-daban mabambanta a cikin ita wannan sura, Wanda muke daɗa jaddadawa kan cewar sura ce dai da take daɗa tabbatar da tauhidi, kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala da yi masa bauta shi shi kaɗai ba tare da haɗa shi da wani ba. To ta sako mana kuma bayanai na tsoratarwa da kuma bayanai na kwaɗaitarwa ga bayi. Ta nuna mana halayya ta muttaqin, masu tsoron Ubangiji subhanahu wata'ala, da kuma kafirai waɗanda suka nisanta da Allah subhanahu wata'ala. A inda a jiya muka tsaya akan aya ta 70 daidai, a inda a yau insha Allahu ta'ala za mu ɗora akan aya ta 71 cikin faɗinsa subhanahu wa ta'ala, wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara. Bismillah. Yawwa, ina daɗa jaddadawa ga 'yan uwa, iyaye da yayye da ƙanne da dukkan mahalatta wannan karatu, cewar idan dai aka riga aka zauna aka fara karatun nan, don Allah a saurara gaisuwan nan. Duk in kika shigo kin ji an fara, ga loudspeaker tana magana kina ji an fara karatu, kawai ki samu guri ki zauna. Maganar gaisuwa sai a batta sai an tashi daga karatu, sannan sai a yi gaishe-gaishe. Amma banda gaisuwa, banda washwasha, banda maganganu, mu ɗan yi haƙuri na ɗan lokaci ne za a yi shi a tashi sai kowa ya shiga harkokinsa. Wannan guri ne majalisi kamar masallaci, kamar yadda nake daɗa jaddadawa. In kin shigo ki sa a kanki kamar kin shigo cikin masallaci. Ba wanda da yake jin maza a cikin masallaci suna hayaniya. A bar mu ma da na 'yan yaran nan da muke ji yana shishigowa, amma mu manya to mu yi haƙuri, a ɗan yi haƙuri da gaishe-gaishen nan. Kowace ta shigo kawai ta sami guri salin alin ta zauna. Idan Allah ya sa mun gama karatu, to duk wata gaishe-gaishe sai a yi shi a wannan lokacin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم كزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya yi mana bayanai a jiya a ayoyin da muka karanta na hukunci da zai yi tsakanin bayi da haɗa bayin Allah da za a yi na farko da na ƙarshe, bayan haɗuwar da muka yi a duniya sai kuma mu ƙara haɗuwa a gaban Ubangiji, haɗuwar da za a yi ta jaza'i a mauƙifin nan na ranar alƙiyama, wanda Allah zai rarraba tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da ƙara mana bayani akan hali na 'yan wuta a wannan yayin, bayan an gama da su da cewar an gama da kiyama, to ina za a bayan an gama jaza'i an faɗi kowa matsayinsa, to ai kin san dole kenan za a ce a tafi a kai 'yan wuta zuwa wuta, akwai kuma 'yan aljanna zuwa aljanna. To shine nan Allah subhanahu wata'ala ya ce wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara. Allah subhanahu wata'ala yake faɗan halin shaƙiyan bayi kafirai yanda za a ja su zuwa wuta ta jahannama. Ya ce za a ɗauke su nan, yana nuna mana tare da jazar da tahdidin da wa'id da tsoratarwa, kamar yadda ya faɗa a wasu ayoyin ya ce yau mai da'auna ila nari jahannama da'a, su ‘yan wuta kenan a lokacin da za a dinga tunkuɗa su ana hankaɗa su gungu gungun su zuwa shiga wutar da za su shiga, wa iyazu billah. Allah kuma ya daɗa cewa a wata ayar yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafda, a lokacin da za a ɗago a tashi 'yan aljanna su kuma za su tafi su ma gungu gungu zuwa gaban Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda, su ma kuma mujrimai kafirai a ja su zuwa ga jahannama suna gungu gungu kala kala, zunubi iri iri ko sabon Ubangiji kala kala. Ya ce a wannan halin kuma suna cikin mai rashin gani da rashin ji, summun wa bukmun wa umya, ba sa ji ba sa gani ba kuma sa magana. Haka Allah yake cewa wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa. Yace za mu tashe su ranar alkiyama su tashi babu gani, sannan kuma ba sa magana kuma ba sa ji. Ma'awahum jahannam, ya ce makomarsu ita ce jahannama. Kullama khabat zidnahum sa'ira, duk lokacin da ta ragu ta yi ɗan ƙasa ƙasa wutar sai a ƙara musu wata wuta akan wata, wa iyazu billah. Allah subhanahu wata'ala ya ce hatta idza ja'uha futihat abwabuha, har ana hankaɗa su nan ana dukan su ana kora su har su zo bakin ƙofar wannan wutar tasu. Fa futihat abwabuha, an buɗe masu ƙofar da suka zo kusa da ita, ba a ma bari sai sun zo nesa da ita, sai sun zo dab da ita don hucinta ya dake su. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce futihat, bai ce wa fatahat ba, ya ce futihat abwabaha. A lokacin da suka zo a lokacin za a buɗe ta don su ji tsananin zafinta. Sai kuma shi wanda yake kula da wannan wutar, mala'ikanta kenan, sai ya fara yi musu kirari, yana tambayoyi, yana yi musu mamakin halin da suka sanya kansu a ciki. Ya ce alam ya atikum rusulun minkum, wai shin annabi bai je muku ba wanda aka sama muku aka tura shi daga cikin ku, irin ku, jinsin ku, wanda ya iya maganar ku, yake rayuwa tare da ku, ya san cin ku, ya san shan ku, bai je muku ba ne har kuka samu kanku a cikin wannan? Shi yana duba yana tausaya musu ya aka suka tsaya har suka tsinci kansu a cikin wannan hali. Ya ce wanda aka tura muku na cikin ku, yatluna alaikum ayati rabbikum, wanda kuma yake karanta muku ayoyin Ubangijinku, yana gaya muku gaskiya, yana gaya muku abin da zai korar da ku daga fadawa daga halaka. Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, wanda yake tsoratar da ku faruwar wannan ranar da ganin wannan ranar ta wannan tashin hankalin da kuke ciki a ciki. Sai su bashi amsa su ce bala, ƙwarai da gaske ya zo ya kuma sanar da su, amma me lakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin. Allah subhanahu wataala ya ce ai a wannan kalma ta azaba ta riga ta tabbata a kansu, babu yanda za a yi da su. Don haka kullama alqa fiha faujin sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir, duk lokacin da aka zo zuba yan wuta sai wannan mai gadin na wuta yayi musu wannan tambayar.
Ya ce wai ku ba a gaya muku ba, a sanar da ku wannan azabar ba da take jiran ku? Qalu bala qad ja'ana nadhirun, ai fa da gaske mai korar da mu ya zo kuma ya gaya mana, amma me fakadzabna wa qulna ma nazzalallahu min shay, sai suka ƙaryata shi suka ce babu wani abu da Allah ya saukar, in amtum illa fi dalalin kabir. Sai ya ce musu to kin ga ai gashi nan kun janyo kanku kun kasance a cikin bata wanda yake mai girma. Allah subhanahu wata'ala ya ce qila dukulu abwaba jahannama khalidina fiha, za a ce wa 'yan wuta ku shiga cikin ƙofofin wutan nan ku kuma tabbata a cikin ta ku dawwama ba tare da kun fito daga cikin ta ba. Haka kuma Allah yake cewa qila dukulu abwaba jahannama khalidina fiha, ai ba tare da kun fita daga cikin ta ba har abada kuna ciki. Fa bi'sa masawal mutakabbirin, ya ce tir da makoma wadda take ta masu girman kai, waɗanda suka girma wa kansu a duniya suka ƙi jin magana ta anna da maganar da mala'ida annabinsu ya zo musu da ita. To sai Allah subhanahu wata'ala yake daɗe mana bayani su kuma akan halin su'ada almu'minin, waɗanda suke masu farin ciki, masu tsoron Ubangiji kuma muminai. Yace a lokacin da za a taho da su su ma a kai su zuwa ga aljanna, me zai faru da su? Yace wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, su ma haka za a taho da su gungu gungu suna cike da farin ciki. 'Yan aljanna a kai su cikin aljanna jama'a jama'a, muqarribun summal abrar, haka zaki ga mafi kusanci da wayanda su kusanci ne yasa su suka shiga, da 'yan aljanna da ake kiransu abrar, summal lazina yalunahum, kowanne da bi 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 matsayi matsayi. Ai kowa ya san cewar matsayi ne a aljanna kala kala, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idan za ku roƙi aljanna fas'alu firdausil a'la, ku roƙi Allah ya baku wacce take mafi kololuwa wadda take alfirdaus. Yace kullu ta'ifatin ma'a man yunasibuhum, ya ce dukkan gungu na ayan aljanna haka zaki gansu kowanne da irin aikin da ya kai su suka shiga wannan matsayin. Yace haka zaki ga al'anbiya, zaki ga annabawa gungun su daban, masu tsoron Allah gungun su daban, masu gasgata Ubangiji su ma daban, malamai daban, dukkan su kowanne zumara zumara, kala kashi kashi, haka Allah subhanahu wata'ala zai yi su. Hatta idza ja'uha, har su zo gaban ita wannan aljannan da za su shiga a lokacin lahum mazalim kanat bainahum fid dunya, a shine yake cewa habasu ala qantara bainal janna wan nar. To ana zuwa daidai ƙofa sai a tsaye da su a wannan kantara din wadda take tsakanin wuta da aljanna. Faqtasu lahum mazalim kanat bainahum fid dunya, sai a zo na ayi kuma hukunci akan zalunci da suka yi wa junansu a rayuwarsu ta duniya, wanda jiya mun ba gabatar da wannan batu akan in dai ka zalunci dan uwanka to Allah fa ba zai ce ya gafarta maka ba, sai wannan dan uwan shi da kansa shi zai gafara. To wannan zalunci shine ko da ka kasance a cikin yan aljanna sai an tsaya an cire wannan hukuncin tsakaninka da wannan dan uwan da ka zalunta. To a wannan lokacin hatta iza hazzabu wa naqaw azina lahum fi dukhulil janna, sai an yi kira an ce to su shiga cikin aljanna, sai kuma mai a tsai da su. Wa qad sabata fi sahihain, hadisin Muslim ya tabbata da Anas radiyallahu anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana awwal shafi'an fil janna, ya ce shine mai ceto na farko a cikin aljanna, wa ana awwal man yaqra babul janna, ya ce kuma shine wanda zai fara kwankwasa ƙofa ta aljanna. Sai Anas yake cewa Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ata babul janna yawmal qiyama, za a zo gaban ƙofar aljanna ranar alkiyama, fastaftaha, sai a buɗe, fa yaqulul khazin, sai shi mai kula da ita ya ce man anta, sai ya ce ni ne, wane ne? Fa aqul Muhammad, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Muhammad ne. Qala, sai ya ce masa fa yaqul bika amartu alla aftaha li ahadin qablak, ya ce haka ku aka bani umarni kada na buɗe ta ga kowa kafin ka, sai na fara buɗe maka kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa awwal zamra talijil janna suwarihim ala suratil qamar lailatul badr la yabsuquna fiha wa la yamtaqadu fiha wa la yatafa'aluna fiha. Yace wa'anda gungu na farko da za su shiga cikin aljanna ya kwatankwacin kamar su zai kasance kamar me, kamar wata dan kwana 15.
Wannan ɗin hasken su kenan. Yace Annabi sallam anaitihim wa amshadihim adh-dhahab wal fidda, yana kwatanta siffofin da za su kasance da sittirar da za ta kasance a jikinsu ta dangane da kwalliya, za su kasance cikin kwalliya ta azurfa da gwalagwalai. Annabi sallam ya ce wa warashahum almuski, sannan kuma ƙarshen jikinsu zai kasance ƙanshin almiski. Wa likulli wahidin minhum zawjatani yara makku saqihima min wara'il lahmi min alhasan. Yace sannan kowanne namiji daga cikinsu zai samu mata biyu na hurul aini, wa'anda ma kana iya ganin kwakwalwarsu haske saboda tsananin sharara da Allah ya yi wa fatarsu ta kyau, har kana iya ganin abin da ke bayan fatarsu. Ya ce liktilafu bainahum wala tabagud qulubuhum ala qalbin wahida, haka zai sanya su babu jin haushin juna, kowace tana ji da kanta amma ba ta jin kishin yar uwarta. Yace kuma zuciyarsu an haɗa ta akan guri ɗaya, yusabbihuna Allah ta'ala, suna masu yi wa Ubangiji subhanahu wata'ala tasbihi bukratan wa ashiya, da safe da kuma rana. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta mana na dangane da siffa ta 'yan aljanna, zumara ɗin da aka ce shine bayanin da yake jama'a jama'a, gungu gungu. To wa'annan su ne wanda ya faɗa, ya ce su ne wa'anda za su fara shiga aljanna, masu yanayin hasken wata na kwana 15. Ya ce sannan kuma na biyunsu su kuma za su zo su ne masu tsananin haske kamar tsananin hasken taurari, su ma haka za su zo, su ne wa'anda su ma su kasance na biyunsu. To haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanai a kansu, ya ce kuma kowannensu da yana da hurul aini, hurul ainin kuma ba su da wannan. Ya ce sannan sun kasance da matansu na hurul aini, sannan kuma halayyarsu an haɗa ta a hali na mutum ɗaya mai kyau kenan, sannan siffarsu ta Annabi Adam kamar yadda muka faɗa, sannan shekarunsu 60 na Annabi Adamu, tsawonsu na Annabi Adam, sannan shekararsu 30, zira'i 60 shine tsayinsu, tsayin Annabi Adam alaihi salam yan aljanna, shekarunsu kuma 30, sannan kamanninsu na Annabi Yusufu alaihi salatu wassalam. Sai Allah subhanahu wataala ya ce hatta iza ja'uha wa futihat abwabuha, har su zo gaban aljanna a buɗe musu ƙofar ta, shi wannan khazanatuha ya ce musu salamun alaikum tibtum, sai ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ku da wannan ƙanshi da yanayin kyau duk ya tabbata a gare ku, fadkhuluha khalidin, ya ce ku dawwama a cikin wannan ni'imar da jin daɗin da kuke yi. Shine nan Abu Huraira radiyallahu anhu yake rawaito mana wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace man anfaqa zawjaini min malihi fi sabilillahi ta'ala da'a min abwabil janna walil jannati abwab. Faman kana min ahli sala, haka yake ta faɗa, yace wanda yake ciyar da mata biyu daga dukiyarsa saboda Allah subhanahu wata'ala, za a kira shi a wannan ƙofar ta aljanna wadda muka karanto ta a yanzu. Yace faman kana min ahli sala, haka wanda ya kasance shi a rayuwarsa sallah ita ya riko da ita, yake amfani da ita, yake yin ta koyaushe, sai kuma za a kira shi daga babin sallah, ta cikin ƙofar babu ƙofar sallah ta nan zai shiga. Wa man kana min ahli sadaqa, haka wanda ya kasance a rayuwarsa ta duniya shi sadaka ita ce burinsa, shi yake yi, ya ce to shi ma ta ƙofar sadaka zai shiga. Wa man kana min ahlil jihadi da'a min babil jihad, haka wanda yake ya kasance shi kowane jihadi aka yi kira da shi za a yi shi, shi ma zai shiga ta ƙofar jihadi. Yace wa man kana min ahli siyami da'a min babin Rayyan, haka waɗanda suka kasance a duniya su ba su da aiki sai yin azumi, su ma za a kira su su shiga ta wannan ƙofa da ake kiranta Ar-Rayyan. Fa qala Abubakar radiyallahu anhu ya Rasulullah, sai Abubakar yake cewa ya annabin Allah, ma ala ahadin min darura da'a min ayyuha da'a min ayyiha da'a, fa hal yadda'a minha kullaha ahadin ya Rasulullah? Yace shin wai ita aljanna tana da komai da komai, kowace ƙofa da akwai ƙofar da za a kira kowa daga ita? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yace na'am wa arju an takuna minhum. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ƙwarai da gaske, kuma zan so in fatan, ina fatan ka kasance daga cikin su.
Sai wani hadisin na Muslim shi ma yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum min ahadin yatawadda, babu wani ɗaya daga cikin ku da zai yi alwala fa yablu yayi alwalarsa tsakeloluwar alwala wacce take cikakkiya, sannan ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, ya ce aya babu abun ya shaida da babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa. Ya ce illa futihat lahu abwabul janna thamaniya, har sai an buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas, yadkhul min ayyuha sha'a, zai shiga ta wacce duk ya ga dama daga ciki. Sai wani hadisin na Mu'az yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muftahul janna la ilaha illallah, faɗin la ilaha illallah da yaƙini da tasdiki shi ma mabuɗi ne na mabuɗan aljanna, Allah ya shigar da mu cikinta. Ya ce to Abu Huraira nan ma ya ƙara mana da hadisi yake cewa Allah subhanahu wata'ala yana cewa, duk da dai hadisin da tsayi, ya ce ya Muhammad adkhul man la hisabu alaihi min ummatika min albabil ayman, ya ce ka ɗauki mutanen ka wa'anda ba a yi musu hisabi ba, aka ce yan aljanna ne, wa'annan zababbun da za a shigar da su aljanna ba tare da hisabi ba, ya ce ka shigar da su ta ƙofar da take ɓangaren dama. Wa hum shuraka annasi fil abwabil akhar, sauran kuma za su haɗaka a waccan ƙofar. Wallazi nafsi Muhammad biyadihi, ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, imma inna ma bainal musari'aini min Masari aljanna ma bainal adadatayn albab lakuma baina Makka aw Hajar wa Hajar Makka. Annabi sallallahu alaihi nan yana rantsuwa akan tsakankani da ke nisan da ke tsakanin aljanna da wajenta, shine nan Annabi sallallahu alaihi yake ya ce wa Busra, ya ce ya kai tsakankanin garin Busra da Makka tsayin girmanta, tunda dama ai akwai hadisai na Annabi sallallahu alaihi da suka yi mana bayani akan faɗi na gida na bawa ma idan aka bashi a cikin aljanna, suka ya ce ya fi ma girman duniya wanda kai kaɗai zaka mallaki wannan. Don haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita aljanna ma la ainun ra'at, a cikinta abin da ido bai gani ba ne a cikin aljanna. Don haka duk iya kololuwar tunaninka ba za ka iya kawo abu ni'imar da take cikin aljanna ba, idan ka bai taɓa ganin wannan ni'imar ba, kuma bakinka ko jikinka bai taɓa ji irin wannan yanayin na ita wannan daɗin da yake cikin aljanna ba. Sai dai mutum ya dage ya ƙara roƙon Ubangiji Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda za mu rabauta da ita. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qala lahum kazanatuha salamun alaikum tibtum, ya ce tabat a'malukum, wai ni'ima ko kuma jin daɗi ga ayyukan da kuka kasance kuna yi a rayuwarku ta duniya. Fadkhuluha khalidin, ku zo ku shiga cikin wannan aljannar kuna masu dawwama a cikin ta, ba mai fito da ku, ku ci gaba da yin duk abin da kuka ga dama. Me yan aljanna za su ce? Wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'ada, sai su ce lallai godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya tabbatar mana da yau wannan alkawarin da ya mana na cewar za mu samu ata'i, za mu samu ni'ima mai yawa, za mu ji daɗi, kuma za mu gamu da shi subhanahu wata'ala. Alhamdulillahi allazi sadaqana wa'adahu. Dan haka ya zama bawa aka ce a kowane hali na jin daɗi ko kuma na rashin jin daɗi ya kasance wannan ita ce kalmar sa, alhamdulillahi ala kulli hal. Ko da daɗi ko babu daɗi aka tambaye shi alhamdulillah. Ba ni da lafiya, ban ji sauƙi ba, ba zan taɓa cewa a'a jikin nan fa har yau fa ban ji sauƙi ba. Bawa zaki ga mumini in aka ce ya jiki zai ce jiki alhamdulillah ko jiki da sauƙi. To wannan shine kalma wacce Allah subhanahu wataala yake son ya ji ta a bakin bayi. Yace su ma 'yan aljanna gashi ita suka faɗa, suka gode wa Allah, suke tabbatar da cewar ya cika musu. Kamar yadda wata aya take cewa rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyama innaka la tukhliful mi'ad. Sun roki Ubangiji ya ba su dukkan abin da yayi alƙawari a harshen annabinsa, to kada ya canza musu a ranar alkiyama ya juya musu baya. Yace wa qalu alhamdulillahi alladhi adhaba anna alhazan, sun ce yan aljanna lallai godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kore mana dukkanin damuwa da Bacin ran da muke ciki. Inna rabbana laghafurun shakur, lallai Ubangijinmu shine mai gafara kuma wanda ya cancanci a yi masa godiya. Allazi ahallana daral maqama, ya ce wanda ya ba mu wannan gidan wanda yake na zaunuwa a ciki, min fadlihi, daga falalarsa, la yamassuna fiha nasabun, ba za mu taɓa jin wani gajiya a ciki ba, wala yamassuna fiha lugub, babu damuwa, babu wani kunci, mun riga mun fitar kenan gaba ɗaya, kamar yadda Allah ya ce kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ku su masu azumi, ku ci ku sha, ku ciccike duka gurbin da kuka riga kuka rasa a yayin da kuke a rayuwarku ta duniya. Allah subhanahu wataala ya ce duk gayyabo ne nan yake faɗa mana na 'yan aljanna da suka kasance suna yi. Ya ce wa aurasnal arda natabawwa'u min aljannati haisu nasha. Allah ya ce gashi nan na gadar muku da wannan ƙasar gaba ɗayanta, natabawwa'u min aljanna, ku yi jujjuyi a cikin aljanna, haisu nasha, yanda muke so, in ji 'yan aljanna. Fa ni'ma ajrul amilin, ya ce lallai madalla da wannan lada na waɗanda suka kasance masu aiki a rayuwarsu ta duniya. Don haka bawa ba zai taɓa gajiyawa ba, ba zai taɓa ƙosawa ba. Dama idan ya ma ji ya gaji, ya tuno cewar ai dama wa ma khalaqtul jinni wal insi illa liya'budun, ban halicci mutum ba da aljan, inji Ubangiji subhanahu wataala, sai dan su zo duniya su yi bauta. Da haka kai baka zo duniya domin ka shakata ba, kai baka zo duniya domin ka ji daɗi ba. Da haka dukkan abin da aka ce maka sai ka yi shi, to ka fasa a ranka ya zama dole. Sallah biyar aka ce mana da 50, aka da ita biyar. To kuma aka ce daga ranar da na riga na girma na balaga sai na yi wannan sallar har in bar duniya, ba zan daina yin ta ba. To da haka in sa a cikin lissafi na wannan sallar dole ce, to ko ba zan taɓa daina ta ba, ko ina so ko ba na so. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rarraba mana haƙuri, ya ce haƙuri kala uku. Ya ce akwai haƙuri a yayin ibadar Ubangiji, akwai haƙuri a lokacin saɓawa Ubangiji, ka ji ga damar saɓan ta zo amma ka ce kai ba za ka yi ba saboda girman Ubangiji. Nan kuma an sa ni in yi alwala a lokacin sanyi, tsananin sanyi, da ruwan sanyi zan yi, ba ni da ruwan ɗumi, kuma na riga na cike cire safa, ba magana shafawa, sai na wanke, hakan dole na yi. Wankan tsarki dole shi ma na yi shi, ko mun sanyi ko mun waye, gudun kada lokacin sallah ya wuce ban yi shi ba, in yi maza maza na yi. To duk irin waɗannan abubuwan su ne ayyukan da za su sa ki a ranar alkiyama ki gode, ki ji daɗi, ki ce eh, alhamdulillahi allazi azhaba anna alhazan, godiya ta tabbata ga Ubangijin da ya korar mana da dukkanin wata damuwa da rashin jin daɗi. Haka dukkan abin da aka sa ki, to ki yi ƙoƙari ki yi shi. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake so, ya ce kuma da shi ne zai shigar da bayi cikin aljanna. Ya ce wa laqad katabna fi zaburi min ba'di dhikr anna al-ardi yarithuha ibadiyas salihun. Ya ce ya ubai Allah subhanahu wataala ya ce ya riga ya rubuta a cikin littafin Zabura, ya ce bayan wannan a cewar ita kanta ƙasa babu wanda zai gaje ta sai bayan Allah waɗanda suke salihai. Shi yasa Allah ya ce ‘yan aljanna suka ce na tabawwa'u minha min aljannati haythu nasha, mu jujjuya a cikin aljanna san ranmu, su yi duk abin da suka ga dama, maganar zunubi ta riga ta wuce, ƙare ya riga ya ƙare, burinsu ya riga ya cika. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Anas yake ce mana a qissatul Mi'raj, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam adkhalatil janna fa idza hiya janabidul lu'lu'u. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka shigar da shi aljanna ya ga abubuwa na lu'lu'u, wa iza turabu halmuski, yaga kuma ƙasarta ita kanta ai ƙasa ce da aka yi ta daga almuski. Yace inna Ibn Sa'id sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akwai Ibn Sa'id da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ƙasar aljanna wai yaya take. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce durru Makka baida'un miskun khalis, ya ce haka take, a fara ce kas kuma tas, sannan kuma almiski ce khalis, yanda kika ga dai ake fito miki da almiski a ce gashi a wannan powder shi, to haka ƙasa ta aljanna, turbayar ƙasa ta cikin aljanna haka za ta kasance. Kin ga ƙanshi kenan kan ƙanshi ta ko ina. To shine nan Allah subhanahu wataala ya ce idan sun kasance sun shiga aljanna, ga sallamar da shi a wannan khazana na cikin aljanna ya yi musu, to sai kuma me, sai su yi wannan hamdala ga Allah subhanahu wataala. Ya ce to a wannan yayin kin ga kenan an gama komai, 'yan aljanna sun ga matsayinsu.
'Yan wuta sun ga matsayinsu, kowa ya riga ya shiga inda yake. Sai ya ce to me za kuma ya zama a bayan nan? Shine ya ce wataral mala'ikati hafina min haulil arshi. Sai kuma me? Sai mu gano mala'iku gaba ɗayansu sun lulluɓe al'arshin Allah subhanahu wata'ala, suna ta tasbihi, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna ta yin hamdala da tasbihi ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Wa qudiya bainahum bil haqqi, Allah kuma sai yayi umarni, yayi hukunci a tsakanin bayi ga baki ɗayansu. Bayan nan wa qila alhamdulillahi rabbil alamin, suna masu godiya ga Allah ubangijin talikai saboda tsananin girma na Ubangiji da suka gani. Don yanda ake siffanta su kansu mala'ikun da suke riƙe da ita wannan al'arshin, mala'iku ne waɗanda suke gilazun shadid, masu ƙananin ƙarfi a cikin mala'iku, saboda al'arshin Ubangiji ba abu ne na wasa ba, al'arshin Ubangiji ba abu ne ƙarami ba. Nan shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce hafina min haulil arshi, za su zama sun kaskantar da kansu gaba ɗayansu, sun yi ƙasa ƙasa da muryarsu, suna ta tasbihi, suna ta hamdala ga Allah subhanahu wata'ala, kuma suna riƙe da shi wannan al'arshi na Allah subhanahu wata'ala. Dama kowa ya san su ba su kasance masu sabo na Ubangiji ba a rayuwarsu gaba ɗaya, ba sa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, umarnin Ubangiji da shi suke aiki kuma ba sa sabo ga Allah subhanahu wata'ala. Ya ce to shine gaba ɗaya al'umma bayan an gama komai da komai sai kowa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Bayi kenan nagari wanda suka samu kansu a cikin nema, sai su gode wa Ubangiji subhanahu wata'ala akan halin da suka tsinci kansu na samun wannan alkhairi da kuma dukkan alƙawuran da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu. Allah ya sanya mu daga cikin wa'anda ranar mutuwar mu za ta zama ranar farin cikin mu. Wannan shine ƙarshen tafsiri na wannan sura ta Suratul Zumar, wadda muka gama ta a yanzu. Insha Allah za mu shiga a sabuwar sura wadda malamai suke kiranta Suratul Mu'min, amma Suratul Ghafir shine suranta a cikin jeri na surori na Alƙur'ani, amma da yawa ana kiranta da wannan suna, ana kiranta da Suratul Mu'min. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan sura kamar yadda ta ga wacce ta gabata ta aka buɗe ta. Ita ma wannan sura ta buɗe da falala ta Alƙur'ani da bayani na mu'jizarsa da kuma ƙimarsa da darajarsa. Ta fara ita ma kuma da huruful muqatta'a kamar yadda muka faɗa a baya, akan cewar Allah subhanahu wata'ala shi ya san abin da yake nufi da wa'annan harafai. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce tanzilul kitabi minallahi al-azizil alim. Lallai wannan littafin da ke gabanmu Alƙur'ani ya sauka ne daga Allah subhanahu wata'ala mai ƙarfin iko kuma mai ilimi cikakke subhanahu wata'ala. Ya ce gafirin zambi, wanda shi ne mai gafarta zunubai, babu wani wanda ya isa ya gafarta maka zunubinka face Allah subhanahu wata'ala. Ga dukkan wanda ke saɓon Ubangiji to ya matso ya nemi gafararsa a gurin Allah, daga shi sai shi ba tare da wani ya sani ba, Allah zai gafarta masa. Ya ce wa ƙabilit tauba, haka kuma shine mai karɓar tuba ga dukkanin bayi waɗanda suka kasance sun saba masa. Shadidul iqab, sai ya daɗa nuna maka kuma cewar shine mai ƙarfin iko akan hukunta bayi. Don haka duk wanda ya masa ba daidai ba, Allah shadidul iqab ne kuma ghafurur rahim. Bayan ya gaya miki mai gafara ne shi, mai haƙuri ne shi, mai sauƙi ne shi, sannan ya gaya maka shadidul iqab ne, yana da tsananin azaba subhanahu wata'ala. Yace zuƙauli, nan Allah subhanahu wata'ala ya mai fallala, ya daɗa fankama al'amarinsa da kuma ihsaninsa subhanahu wata'ala. Bayan Allah ya tabbatar mana da wannan kamala tasa subhanahu wata'ala da cewar shi ne wanda ya riga ya cancanci wa'annan shi shi kaɗai, kuma shi kaɗai ake yi wa ibada, ake bashi dukkan ayyuka ba wani, sai ya daɗa maimaita mana cewar la ilaha illa huwa ilaihil masir. Yace lallai babu abin bauta da gaskiya face shi, kuma mai makoma ma tasa ce subhanahu wata'ala. Don haka dukkanin wanda yake ji da kansa ya san sai ya je ga hannun Ubangiji. Zai a duniya zai iya hukunta shi, sannan kuma a lahirar ma gare shi zai je ya koma. Don haka duk wani ji da kake da kanka sai ka dinga tunawa da Allah subhanahu wata'ala. Ya ce yana nuna mana cewar lalle Ƙur'ani ya ba wa mutane labari na sunayen Ubangiji da siffofin shi da ayyukansa subhanahu wata'ala, da kuma sunaye da siffa ta Allah da halayya ta shi subhanahu wata'ala. Ko a nan in kika karanta a farko zaki ga kin samu sunayen Ubangiji guda nawa a cikinsa, ga Al-Aziz, ga Al-Alim, ga Gafir. Subhanahu wata'ala ya nunnuna miki wannan Qur'ani ya fitar mana da sufofi da sunaye na Allah subhanahu wata'ala. Sannan ya nuna mana Allah shi kaɗai ya san gaibu, ya san baya, ya san gaba da abin da za ta haifar. Sannan ya nuna mana shi Qur'ani cewar daga ni'imarsa ce mai girma wadda take ta game komai, yake umartar mu subhanahu wata'ala akan dukkanin umarni. Sannan kuma yana nuna mana shine mai azabtar da bawa da azaba wadda take mai tsanani kuma mai tsananin mai dukkanin iko subhanahu wata'ala. Yace to nan sai Allah subhanahu wata'ala yake kira ga dukkan masu sabo gare shi cewar su dawo su zo gare shi, su komo su yi istighfari, Allah zai karɓe su, domin shi ya kasance mai gafarta zunubai ne kuma mai karɓan tuban bawa ne. To nan ana so bawa ya kasance tuba kala-kala ne. Akwai taubatun nasuha, akwai tuban muzuru. Akwai taubatun nasuha, wannan ita ce Allah ya yi mana ƙoƙari ya faɗe ta a cikin Ƙur'aninsa, idan ka yi ta babu dawowa.
Mutum ya ɗaga hannu ya yi kuka, ya zubar da hawaye akan zunuban da yake kasance yana aikatawa, yana mai roƙon Ubangiji akan cewar daga yau ba zai ƙara ƙara wannan al'amarin ba. Ko by mistake ya je ya faɗa, ya je wani zunubi, ya dawo kuma ciwon zuciya ya dame shi, ya yi kuka ya gaya Ubangiji, za ki same su wa'annan wa'yansu in sun fita daga nan babu dawowa, ba za su ƙara komawa su aikata wani zunubi wanda yake makamancin haka ba. Gurin ma ba sa ƙara takawa su ji. To akwai wanda shi kuma yanzu zai yi zunubin, yanzu zai tuba, kuma gobe ya je ya aikata ma wanda ya fi shi. To shi dai Allah yana maraba da dukkan wa'anda za su yi aiki, su dawo su yi tunani, su kuma nemi tuba a gurin Allah da neman Allah ya gafarta musu, sannan ba tare da sun ƙara komawa wannan abun ba. Ya ce la ilaha illahu, yake ba mu labari cewar shi ne dai abin bauta wanda babu wani abin bauta face shi. Ya ce ilaihil masir, kuma gare shi ne dukkanin khala'ik za su koma gaba ɗaya, kowa da kowa sai ya koma ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Ya ce to aya ta gaba sai yake ba mu labari akan cewar mujadala da ayoyin Ubangiji, ja in ja da kafirai suke yi a kai a ayoyin Ubangiji. Ya ce almujadala a nan kuma yana nufin cewa a muƙabala da suke yi ta ƙarya ko kuma ta ƙaryata alƙur'anin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ya ce ma yujadilu fi ayatin lahi illa allazina kafaru, ya ce babu waɗanda suke ja in ja akan gaskiyar ayoyin Ubangiji sai kafirai. Fala yughurrarka taqallubuhum fil bilad. Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kwantar da hankalinka, kar ka ga wai suna da fawa a yanzu suna jujjuya a cikin gari, kar ya dame ka wannan. Shine nan Allah sai yake tuno wa da Annabi sallallahu alaihi wasallam halin mutanen farko yanda suka kasance, su ma sun kasance suna ƙaryata annabawa kafin zuwanka, ba wai kai ne kawai aka yi wa wannan abun ba. Yace kazzabat qablahum qaumu nuhin, su ma mutanen Annabi Nuhu wanda shine annabi na farko sun kasance ai sun ƙaryata shi, ba su yadda da dukkan abubuwan da ya kawo musu ba, sun ƙaryata Annabi Nuhu alaihi salami. Wal ahzabi, da ma mutanen da suka zo bayan Annabi Nuhu alaihi salam, su ma ai ƙaryata su aka yi. Wa hammat kullu ummatin bi rasulihim, har ma aka sami al'ummar da suke ƙoƙarin masu me su kashe dukkan wani annabi da ya zo musu. Duk annabin da aka turo musu sai su yi ƙoƙari su kashe shi, ba sa so ya zo musu da wani bayani. Fa akazatuhum, Allah subhanahu wata'ala ya ce saboda wannan ƙaryatawar da ko kashewar da suke, Allah kuma ya ɗauke su ya saukar musu da azaba. Fa kaifa kana iqab, ya ce yaya azaba su ta kasance a wannan lokacin. Yace Allah wa kazalika haqqat kalimatu rabbika ala allazina kafaru, yanda aka yi musu suma a baya yau suka shuɗe babu su, Allah ya azabtar da su ya kashe su, ya ce haka su ma za ta tabbata akan su, in annahum ashabun nar, za ta tabbata su ma za su kasance yan wutan ne kamar yanda wa'yancan suka kasance. Sai Allah subhanahu wataala yake daɗa ba mu labari akan kamalarsa da liɗifin shi akan bayi subhanahu wataala, da kuma abubuwan da za su janyo mana samun farin ciki a rayuwarmu. Ya ce su ne me yake nuna mana istighfarul mala'ika al-muqarrabin, sai yake ba mu labarin yanda mala'iku ma da kansu suke yin istighfari, suna ƙara kusanci da Allah subhanahu wata'ala, da kuma neman du'a'i da suke yi su samu shiryuwa a rayuwarsu da shiryuwa a cikin addininsu da shiryuwa a rayuwarsu ta lahira. Duk Allah subhanahu wata'ala sai yake gaya mana, yake ba mu labarin cewar mafi sharaf a cikin mala'iku, mafi girma da daraja a cikin mala'iku sun haɗa da mala'ikun da suke ɗaukan al'arshin Allah subhanahu wata'ala, suke ƙara kusanci da Allah, suke ƙara ibada gare shi, saboda su tare suke da shi, suna ganin shi, suna tare da shi. Yace allazina yahmiluna al'arshi, lalle waɗanda suke ɗaukan al'arshin Allah subhanahu wata'ala na dangane da mala'iku, ya ce yahmiluna al'arshi wa man haulahu, da waɗanda suke a tsakankanin shi al'arshin sun kasance mai yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi ga Allah subhanahu wata'ala, wa yastaghfiruna lillazina amanu, suna kuma mai nema wa waɗanda suka yi imani gafarar Ubangiji. Subhanallah, su suna tare da Allah, ba su kaɗai suke son ni'ima ba, Suna so mutane ma na duniya su samu ni'ima. Suna ta tasbihi, suna ta tasbihi, kuma duk inda muminai suke, gurin majalisi karatu, gurin sauraron Ubangiji, suke bin Allah tsantseni, suke yin komai domin Allah subhanahu wataala, suna ta nema musu gafara, Allah ya gafarta musu, suna ta yi musu neman gafara da kuma su nema musu Allah ya tabbatar da falalarsu a kansu. Ya ce wa'annan mala'iku su sun kasance ba sa yin zunubi su dama, tunda man faɗa la ya asuna Allah ma amarahum, su ba sa taɓa saba umarnin Ubangiji. Don haka mu ne suke nema mana Allah ya gafarta mana. Don haka mumini da imanin shi zai samu wannan falalar ta gurin gafarar mala'iku. Allah ya sa muna cikin wanda za mu rabauta da ita. Sannan Allah subhanahu wata'ala yake daɗa gaya mana gafararsa wacce take cikakkiyar gafara subhanahu wata'ala. In sun yi roƙi wannan gafarar sai su ce rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Lallai Allah ka riga ka cika komai naka, cike yake da iliminka, cike yake kuma da rahamarka. To sabida wannan abin da kake da shi, sammai da kasai naka ne, kuma komai ka san shi ƙarami da babba, da rahamarka komai yake ji da gani, yake walawa a cikin wannan duniya. To Allah muna roƙonka, su mala'iku su za su ce haka, faghfir lil ladina tabu, ya Allah ka gafartawa waɗanda suke tuba gare ka, kai musu gafara, waɗanda suka tuba daga shirka da waɗanda suka tuba daga ma'asiya, da ke kanki da yanzu kike da zunubi kika ɗaga kika ce Allah na yi tuba, a zaune nan da nake Allah ka yafe min abin da nake yi, wanda ma na sani da wanda ban sani ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala, to wanda na sani da wanda ban sani ba duka gafarta min. To nan shine suke roƙa mana rabbana faghfir lil ladina tabu, ka gafarta wa waɗanda suka tuba daga sabanka, suka tuba daga yi maka shirka, wattaba'u sabilaka, suka kuma ba hanyoyin da suke za su kai, za su samu rabauta su je gare ka. Dan Allah muna roƙa musu ka yafe musu. Wattaba'u sabilaka wa qihim azabal jahim, ka kuma kare mana su daga dukkan azaba wadda take mai raɗaɗi, wadda take azaba ta wuta. Sai ba su tsaya a nan ba, suka ci gaba, rabbana wa adkhilhum jannatin adnin allati wa'adtahum. Allah muna roƙonka, bayan ka musu gafara ka yafe musu, to kuma ka sa su a cikin wannan aljannan taka wadda kai wa kai alƙawari zaka sanya akan harsuna na annabawanka, wa man salaha. Kai, mala'iku suna ƙaunar mu, subhanallah, sun roƙa mana ba mu kaɗai ba, sai suka ce kuma me bayan sun ce Allah ka ba su adkilhum jannati adnin lati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim. Subhanallah, Allah ka sanya su cikin aljannarka, wai su ɗin ba su kaɗai ba, da duk wanda ya zama ‘yantacce lafiyayye mai biyayya ga gare ka a cikin ‘ya'yansu da matayensu. Subhanallah, wallahu akbar. Sun zaɓo suka ce Allah ya sanya mu cikin aljanna, sannan da mu da zuri'armu gaba ɗaya, wa'yanda me man salaha, wa'yanda suka kasance bayin Allah na gari a cikin bayi, wanda a karatunmu na baya, a satuttukan baya, na yi magana akan wannan riba ta rayuwa ba ta kai ya ribar mutum ya samu ɗa na gari ba. In dai ka samu ɗa na gari to ka fi samun rabauta a rayuwarka. Ɗa na gari kuma ba wai sai malami ba fa, ba wai sai malami shine ɗa na gari ba, a'a, akwai ɗan da yake nagari bai zama malami ba, biyayya yake miki, biyayya yake wa mahaifinsa, yana sada zumuncinki, sannan shi baya cin riba, baya zalunci, baya ƙarya, baya cutar mutane. Wannan ma ɗa nagari ne, alhamdulillah. Don haka ba sai ɗa nagari ya kasance malami ba na addini shine, a'a, ki tsaya ki kula a tarbiyyar yaranki su samu gaskiya, su tsaya su masu gaskiya ne. In sun yi riko da gaskiya, wannan gaskiyar za ta sa ke ma ki rabauta a makwancinki, haka kuma mahaifinsu ya rabauta a makwancinsu, haka kuma a samu zuri'a ɗayyiba a cikinsu. Don wannan gaskiyar ita ce a yanzu da amana da gaskiya sun yi ƙaranci, sabida duba da yanayi na a ƙarshen zamani da ya zo, za ki ga amana ta yi ƙaranci, gaskiya ita ma ta yi ƙaranci.
Don haka nan ya ce wa man salaha, da duk wanda ya samu sali, ya zama salihi a cikin me zurriyatihim, zurri'arsu, innaka antal azizul hakim, lalle Allah kai ne mai ƙahir wanda kake da ƙarfin iko akan komai, da izzarka kake gafarta zunubai kuma kake cire dukkanin wata damuwa ga dukkanin bayinka. Alhakim, wanda kake ka sanya komai a inda ya dace da shi, shine hikima, sanya komai akan inda ya dace da shi. Yace wa qihimus sayyi'at, Allah ina roƙonka kuma ka korar da su da dukkan aikata abin da yake na sayyi'a ne, na sabo ne gare ka, Allah ka nisanta su da wannan. To wanda ko ya siffanci da wannan, ai ya cancanci rayuwa, ya zama dan aljanna ma, an maka gafara, sannan kuma an sa zuri'arka su ma su samu rabauta, sannan matanka su ma su samu rabauta, sannan a kare kama daga san dukkan wani sabo na Allah ko kusantar yin sabo na Ubangiji, ai ka gama jin daɗi. Yace wa man taqis sayyi'ati yawma idhin, ya ce duk wanda ya riga ya rabauta da fita daga sabo, aka cire mishi dukkan wani zunubi nasa a wannan ranar ta alkiyama, faqad rahimta, ya riga ya san ai Allah subhanahu wataala ya yi masa rahama, rahamarsa ta tabbata gare shi. Yace wa zalika huwal fawzul azim, wannan shine rabo wanda yafi kowane rabo gaskiya, wannan shine babban rabo a rayuwa. Mala'iku su miki addu'a kuma Allah ya amsa wannan addu'a ta tabbata a kanka, ka samu ka shigo duniya ka fita salin alin, kuma ka bar zuri'arka a cikin duniyar, su ma kuma suna tasu suna ƙara ƙarawa, kai ka mutu kuma alkhairinsu yana ta tadda kai. Ai babu wanda ya fi wannan jin daɗi, ba wanda ya kai shi jin daɗi, ba wanda ya kai shi kwanciyar hankali. Ya ce to wannan shine fauzun azim, wannan shine rabo wanda yake mai girman gaske a cikin rabauta. Babu rabautar da ta kai rabautar da bawa zai waye gari ya ga Allah ya fitar da shi daga cikin bayi waɗanda suke masu saɓansa subhanahu wa ta'ala. Ya ce to wannan shine rabo wanda ya fi kowanne. Wa qihim sayyi'ati wa man taqi sayyi'ati yawma idhin faqad rahimta wa zalika huwa al-fawzul azim. Karanta ta gaba.
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. فدعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. وأنذرهم يوم الأزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين. ما للظالمين من حميم ولا شفيع.
الصدور. والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora akan bayani innal ladzina kafaru yanaduna lamaqtillahi akbar min maqtikum anfusakum. Yake faɗan hali na kafirai idan suka kasance a cikin wuta, suna masu roƙon Ubangiji ya fitar da su daga cikin halin da suke ciki na wutan nan. Da dama za su samu dama a fitar da su, su je su ɗan aikata wani abu aikin na alkhairi ko kuma su samu ɗan sauƙi-sauƙi na wutar da suke ji. Ya ce innal ladhina kafaru, lallai wa'inda suka kafirta sun riga sun haɗa dukkan nau'i na kafirci, sun kafirce wa Allah, sun kafirce wa littattafan Allah, sun kafirce wa annabawa, sun kafirce wa ranar alkiyama. Ya ce a lokacin da za su shiga cikin wuta, a lokacin da suka tabbatar cewar nan ne mazauninsu, ya ce a lokacin sun tabbatar da dukkan zunuban da suka aikata, to sai su ce mai sun yadda fushin Ubangiji ya fi fushin dukkan wani ɗan adam a duniya. Sai su me sun riga sun ce sun tabbatar da cewar sun kai ƙololuwar ɓatawa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sai su dinga kira lamaqtillahi, ai wannan fushi na Allah subhanahu wa ta'ala, a iz tad'una ila al-imani fatakfurun, ai mun sanya Allah ya kai ƙololuwar fushi a lokacin da ake kiran mu mu zo mu karɓi imani muka kafirce. Sai a yau sannan suke yadda da hakan. Yace akbar min maqtikum anfusakum, Allah yake daɗa gaya musu to fa fushin Ubangiji ya fi fushin da ku kuke ɗauka cewar ku wasu ne a gurin yin fushi. Don haka ku ji tsoron fushi na Allah, don haka koyaushe yake faɗa subhanahu wata'ala a ji tsoron fushinsa. Sai su dinga cewa mai qalu rabbana amatna ithnataini wa ahyayna wa ahyaytana ithnatain, ya Ubangiji kai ne fa wanda yuridu suna so a da su wannan mutuwar ta farko, wa ma baina annafakatain, da wannan rayuwar da aka yi ta tsakankanin hura ƙaho guda biyu, au li adam al mahad summa amatahum ba'daha, bayan takin sa ai an yi hura ƙaho na farko aka farka, hura ƙaho na biyu kuma aka tashi aka tafi a wannan guri na hisabi. To shine ai ka raya mu so biyu ka kuma kashe mu so biyu. Wannan rayuwa so biyu ita ce rayuwarsu ta duniya da rayuwar da kuma za su yi a rayuwarsu ta lahira. Ya ce fa atarafna bi zunubina, sun riga sun yadda cewar sun aikata wannan zunuban. Fa hal ila kurujin min sabil, shin ya Ubangiji za mu samu ɗan dama a fito da mu, su fito daga cikin halin da suke ciki na cikin azaba? Zalikum, Allah subhanahu wata'ala ya ce bi annahu iza du'iya Allahu wahda, ya ce sun kasance a tauhidin Allah da ikhlasin kyautata masa aiki, an hana su yin shirka, amma me kafartum, kun kafircewa wannan halin da aka nemi ku kasance a cikinsa. Ya ce wannan zuciyar ku ta riga ta juya, kuka ƙi a lokacin da ake buƙatar ku ku karɓa. Wa in yushrik bihi tu'minun, ya ce Allah subhanahu wata'ala da kun riga kun saki kafirci kun yi imani da ba ku samu kanku a cikin wannan halin da kuke ciki ba. Shine Allah ya ce wa in yarau sabilir rushdi la yattakizuhu sabila wa in yarau sabilal ghayyi yattakizuhu sabila. Sun kasance a rayuwarsu ta duniya idan suka ga hanya wadda take ta shiriya sai su guje mata, bassa shiga ta ita. Idan ku suka ga hanya ta saban Ubangiji ta taurin kai, to ita suke amsa su shiga su je su aikata. Habai Allah subhanahu wata'ala ya ce fal hukmu lillahi al-aliyyul kabir, lallai hukunci na Allah ne subhanahu wata'ala a dukkanin fuskoki. Subhanahu wata'ala shine zai yi hukunci. Uluwul qadar wa uluwul qahar wa min uluwi qadrihi kamali adlihi ta'ala, daga cikin mafi cika ta Subhanahu wata'ala shine wannan adalcin da zai yi, wa annahu yad'a al-ashiya'i mawadi'aha, ya sanya komai a inda ya dace da shi, wa yusawi bainal muttaqina wal fujjar, ya kuma daidaita ya ware tsakanin yan wuta da kuma 'ya'yan aljanna. Yace al-kabir, wanda yake ya riga ya girmi komai, sunayensa sun girmi kowane suna, ayyukansa sun girmi kowane ayyuka, dukkanin abubuwa da Allah subhanahu wata'ala ya cancance su nasa na daban ne subhanahu wata'ala. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba ya ce huwal ladzi yurikum ayatihi wa yunazzil lakum minas sama'i rizqan wa ma yatazakkaru. Nan ne kwa? Na'am. Wa yunazzil lakum minas sama'i rizqan wa ma yatadhakkaru illa man yunib. Sai Allah subhanahu wataala yake ba mu labari akan ni'imarsa mai girma akan bayinsa, yana bayyana mana gaskiya da bata, sannan kuma yana nuna wa bayinsa ayoyinsa wadda take za ta nuna miki a duniya, za kuma wadda take kike ganin ta a ido, da kuma wacce kike karanta ta a cikin Alkur'ani, wadda take mana nuni akan cewa akan abin da ake buƙata gare mu mu kawo da abin da ake buƙata mu guje masa, ta kuma nuna mana shiriya, ta kuma nuna mana bata. Bi haisu la yabqa inda nazir fiha wa ta'ammul, babu wani abu da zai rage wa mai duba face sai ya same shi. Allah subhanahu wata'ala ya faɗe shi, ya ce fad'u Allah mukhlisina lahu din, ku bauta wa Allah, ku roki Allah shi kaɗai ba tare da kun haɗa shi da wani ba, ku kuma a keɓance masa ibada ta zama tasa ce shi shi kaɗai. Shine Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cewar daga cikin ayoyin da yake nuna wa bayinsa wadda suke nuna girman Ubangiji subhanahu wata'ala, ya ce wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa, yana saukar mana da arziki daga sama. Ta ya ba zai zama arziki ba, tunda idan ruwan ya sauka shine abincinmu, wanda kuma wannan abincin shi za a siyar a samu arziki, a samu dukiya. Sannan zubar ruwa daga sama ba iya kaɗai abinci ba, akwai abubuwan da su kansu da wannan ruwan suke yin rayuwa. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya kira shi da cewar ruwan sama arziki ne ga bayinsa. Wa zalika yadullu ala anna ni'am kullaha minhu, wannan ya mana nuni da cewar dukkan ni'ima tana zuwan mana ne daga Allah subhanahu wata'ala, wanda wannan ruwan shi yake raya gari. Da ƙasar ta bushe ƙayau, amma daga zarar ruwan nan ya sauka sai ta me ihtazzat wa rabat. Allah subhanahu wata'ala ya ce sai ta yi girgiza, sai kuma me ta fara fito da tsirrai daga cikinta. Allazi ya ta'ayyan ikhlasid dini lahu, wannan ya nuna cewar ya cancanci mu bauta masa shi shi kaɗai, mu ware masa dukkan abin da ya cancance shi. Yace amma me wa ma ya tazakkaru, wannan ayoyin babu mai kiranta, babu mai tuna su, babu mai gano su illa man yunibu, sai wanda yake komawa ga Allah, ma'ana wanda yake yawanta karatu, da wanda yake yawaita bincike, da wanda yake yawaita sauraro na karatuttuka, da zama da salihan bayi, shi zai daɗa gano cewar lallai Allah subhanahu wata'ala ya tabbata abun bauta wanda shi ne ake buƙatar a khalasa wa dukkanin ibadu ga baki ɗayansu. Walau karihal kafirun, ko da kuwa kafirai sun kasance suna jin haushin hakan, to kuwa ai dama sun faɗa wa iza zukirallahu wahdahu, idan aka kira Allah shi kaɗai me suke ji? Ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, juyawa take zuciyarsu, su juya ba sa ma so su kalli gurin, saboda su ba sa so wayanda suka yi imani da cewar babu ma alkiyama. Wa iza zukira allazina min dunihi idza hum yastabshirun, idan kuwa aka karanto musu wanda yake ba Allah ba sai su ta murna suna jin daɗi, wa iyazu billah. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da gaya mana jalalarsa da kamalarsa da kuma cancantar da ya da ibada shi shi kaɗai. Ya ce rafi'ud darajati zul arshi, ya ce wanda Allah fa shine al'aliyu al'a'ala subhanahu wa ta'ala, wanda ya daidaita akan al'arshinsa ya kuma cancance shi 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 kadai, wannan darajar tasa ce subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa ta'alat zatihi, ya riga ya yi ƙololuwa zatinsa subhanahu wa ta'ala, dole ne a yi kusanci da shi, a yi masa aiki, a yi masa, a kyautata masa a gurin bauta subhanahu wa ta'ala. Ya ce wannan shine dai Allah wanda yake ɗaga darajoji na bayinsa.
Ya kuma ƙara musu kusanci da shi subhanahu wata'ala, ya sanya su su zama su ne waɗanda suke a sama. Sai ki ga yaro, sai ki ga ɗan ƙanƙani ko kuma talakan tilik, yau Allah ya ɗaukaka shi, ya zama shugaba, ya zama sarki, ya zama shugaban ƙasa, ya zama ciyaman, ya zama kansila, wanda da a baya inda ka kalle shi wataƙila ba za ka taɓa tunanin zai kai ga wannan matsayin ba. To wannan shine yake nuna miki Allah kaɗai shine wanda yake ɗaukaka darajar bawansa, shi ne wanda yake ƙasƙantar kuma da wanda ya so a cikin bayin nasa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya daɗa gaya mana ni'imar da ya saukar akan bayinsa ta aiko mana da annabta da kuma wahayi da ya saukar. Ya ce yalƙar ruhu shi ne wannan da yake saukar da mala'ika Jibril ya je ya samu annabi ya saukar masa da wahayi lil arwahi wal qulub bi manzilatil arwahi lil ajsad. Fa kama anna al jasad biduni ruhi, duk jikin da babu rai a jikinsa ai la yahya wa la ya'ish, baya taɓa rayuwa a duniya. Farruhu wal qalbi biduni ruh, dukkan kuma zuciyar da ita ma ta zama babu ruhi a cikinta, la yaslah wa la yaflah, ba ta taɓa yin gyaruwa kuma ba ta taɓa rabauta. Fa huwa ta'ala, shine dai Allah nan, yulqar ruhi min amrihi, shine wanda yake saka rai da umarninsa subhanahu wa ta'ala, allazi fihi nafa'il ibadi, wanda a cikinsa akwai nafa'i, akwai fa'ida ga bayinsa da kuma maslaha a gare su. Yace alaman yasha'u min ibadi, shi yake sanya rai ga bawan da ya so a cikin bayinsa subhanahu wa ta'ala. Wa hum ar-rusul, su ne annabawa nan da su yake, shi yake zaɓa daga cikin su ya ce to wannan shi zai zama annabi, ya tura shi kuma zuwa ga al'umma kaza, ya je ya yi kira a gare su. Ya ce wannan yana mana nuni da fa'ida ta turo annabawa, shine samun kwanciyar hankali da farin ciki a rayuwarmu ta addini da rayuwarmu ta duniya da ta lahira. Sannan kuma turo su yana cire mana dukkan wata shakawa daga cikin addininmu da rayuwarmu da kuma lahiranmu. Don haka Allah ya ce liyunzira, don haka ya ce don su zo me su ce su saukar da wannan wahayin da aka turo su da shi, su kuma tsoratar da bayi akan me yawmat talaqi, yawmar ranan nan ta da take jiran mu, rana ta alkiyama. Allah subhanahu wata'ala ya kira ta da ranar talaqi cewa li'annahu yaltaqi fihi al-khalaiq, shine ranar da muke gamuwa da juna, kowa ya ga kowa, wal makhluquna ba'dhum ma'a ba'd, ko dukkan halittu su ga sauran halittun da Allah subhanahu wata'ala ya halitta da kuma sauran masu bauta ga Allah subhanahu wata'ala. Yace yawmahum barizuna, a wannan ranar za mu kasance mai a waje a filin Allah, kowa yana ganin kowa, kowa ya zo gaba ɗaya, babu wani wanda yake ya jira ko yana jira ko sai an jima zai zo. Ai dukkanmu kowa ya zo yana gaban Ubangiji subhanahu wata'ala. La yakfi ala Allah minhum shay, kuma a wannan ranar ba kowa zai tabbatar da cewar ba abin da ke boyuwa a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Shine Allah subhanahu wata'ala ya ce limanil mulkil yawm, ya ce wai wane waye yake da mulki a yau, tun da gashi an haɗa duniyar gaba ɗayanta, halittar gaba ɗayanta, wadda kika sani da wacce baki sani ba, duga ta nan a ranar kana kallanta kowa a gaban Allah subhanahu wata'ala, na farkon mu da na ƙarshen mu, ahalin sama da na ƙasa, dukkaninsu gaba ɗaya a gaban Ubangiji subhanahu wata'ala. Babu wani aiki da ba mai kyau da ba a kashi ba, babu kuma wani aiki mummuna da ba a kashi a gaban Ubangiji ba. Shine Allah zai wa kansa wannan kirarin ya ce limanil mulkil yau, wai wake da mulkin ranar yau gaba ɗaya? Sai su ce lillahi alwahidil qahhar. Wannan mulkin ai na Allah ne subhanahu wata'ala, alqahharu, wanda ya siffantu da dukkanin sifa tasa kyakkyawa da kuma ayyukansa. Fala sharika lahu fi shay'in minha, ba shi da abokin tarayya a ciki daga dukkanin wata fuska ta dukkan fuskoki. Yace aljami al-makhluqat zandanat, dukkanin abin da halitta sun yi ƙasa ƙasa suna gaban Ubangiji subhanahu wata'ala. A wannan ranar kowa fuskar muryarsa ta yi ƙasa. La tukallimu nafsin, a wannan ranar babu wani mai iya yin magana sai da izinin Ubangiji subhanahu wata'ala. Ko me zaka gani sai dai ka kalle shi, baka isa ka ce wani abu ba. Yauma Allah ya ce al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. Bayan yayi wa kansa kirari ya ce wannan ita ce ranar da za a yi mana me za a faɗa Jaza'i da ayyuka na sauran bayi ga baki ɗaya. In alkhairi kai zaka gani, in sharri kai shi ma zaka samu abunka. La zulmul yawm, Allah subhanahu wata'ala ce babu zalunci a yau, babu wani dama Allah bai taɓa zaluntar wani ba a cikin bayinsa. To a wannan ranar ma Allah ya ce babu zaluncin nan. Inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah subhanahu wata'ala baya yin mai jinkiri a yayin da yake aiwatar da hisabinsa. Ya ce to a wannan lokacin zai zo a kurkusa kuma a cikin sauri komai za a yi shi. Wa huwa aidan sari al muhasaba, yana da sauri subhanahu wata'ala na irge li ibadihi yawmal qiyama li ihadati ilmi, saboda yana da ilimin komai da kamala ta kudurarsa subhanahu wata'ala. Don haka al'amarin Ubangiji ba daidai yake da al'amari na bayi ba. Ran dan har adan Allah ya faɗa ya ce rana ɗaya a gurin ku ka alfu sanatin mimma ta'uddun. Rana ɗaya a gurin Ubangiji ta yi daidai da rana 1000 a gurin mu da irga da muke yi. Don haka Allah subhanahu wata'ala ba zai masa wai wahala ba haɗa mu ga baki ɗaya da zai yi da kuma hukuncin da za a yi a faɗi aikin kowa a kai kowa gurinsa cikin ikon Ubangiji. Ƙiftawa da bismillah ma Allah subhanahu wata'ala zai aiwatar da wannan abubuwa ba tare da wani abu ya je ya dawo ba. Na'am. Kin karanta? So, Allah subhanahu wata'ala sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa anzirhum yawmal azifa, yace ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka daɗa gaya musu akan wannan ranar ta alkiyama da kuma faruwar da za ta yi da kuma abubuwan da za su faru a cikinta. Akwai zilzal a ranar alkiyama kamar yadda muka karanta a surorin baya, a wannan za ta faru wadda Allah kuma ya farfaɗi abubuwa ranar da me, ranar da ɗan yaro zai me wilidani shi ba, ranar da ɗan ƙaramin yaro zai zama mai furfura, ranar da za a haife shi ya zura da gudu, a wannan ranar da ya fito daga cikin mahaifiyarsa a ranar zai gudu, zai fita da guji a guje ya kai kansa inda kowa zai kai kanshi. To nan shine abubuwan da Allah subhanahu wataala yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka sanar da bayi don su sani, su sani, su shirya. Akwai aiki a gabanmu wanda yake jiran mu, yake jiran mu. Allah subhanahu wataala ya ce wa anzirhum yawmal azifa, ka ba su labari akan ka tsoratar da su akan ranar nan ta alkiyama da take zuwan mu. A wannan rana izil qulubi ladal hanajir, yace a wannan ranar zuciya za ta yi sama, za ta ɗagu duk zuciyoyin mu saboda tsananin damuwa da tashin hankali, da ido kuma shi ma zai tsaya tsayi, ya tsaya ya kalla, yana kallon tashin hankali. Yace izil qulubi ladayyal hanajiri kazimin, ba sa iya cewa komai saboda me? Saboda tashin hankalin da ke cikin wannan ranar. Illa man azina lahu Rahman, sai wanda Allah subhanahu wata'ala yi masa umarni ya ce wani abu, wa qala sawaba, sai ya faɗa. Wa kazimina ala ma fi qulubihim min ar-rawi ash-shadid, kowa yana cikin damuwa ta wannan halin da zuciyarsa take ciki, tana ta karkarwa, tana cikin tashin hankali. A maliz zalimin min hamim, yace a wannan ranar duk azzalimai ba su da wani makusanci da zai iya zuwa ya musu wani abu, wala shafi'un yuta, sannan kuma babu wata shifa'a da za ta yi amfani a wannan ranar ta yi musu amfani. Ba za su yi shafa'a ga waɗanda yake azzalimi wanda yake yayi shirka ba. Yace walau qaddarat shafa'atuhum fallahu ta'ala la yarda shafa'atihim, ko da ma an kadarta za su yi shafa'ar to fa Allah ba zai ma karbi shafa'ar wanda yake a masa ceto yana daga cikin waɗanda suka saɓi Ubangiji ko suka yi masa shirka ba. Sai Allah yake cewa ya'lamu kha'inatul a'yun, lalle Allah yana sane da abun da ke cikin zukatanmu, yana gani abin da yake a ɓoye na cikin zuci, Allah yana sane da shi. Wa ma tukfi sudur, haka kuma abin da yake an ɓoye shi a cikin zuciya ba za a iya ɓoyewa Allah subhanahu wata'ala wannan abun ba. Fallahu ta'ala ya'lamu zalikal khafi, Allah ya san abin da kika riga kika ɓoye a kanki. Fa ghairuhu min al-umuri zahira min babil aula, yace ku abin da yake bayyananne ai ya ma fi sauƙi a gurin Ubangiji ya san shi. Yace wallahu yaqdi bil haqqi, a wannan ranar Allah subhanahu wataala zai yi hukunci da gaskiya ba tare da me, ba tare da zalunci ba, ba tare da rage wani abu ba. Dukkan abin da ka riga kai shi zaka samu a cikin littafin ka. Yace wa huwa allazi yaqdi qada'u alqadari Allazi idza sha'a shay'an kana wa ma lam yasha lam yakun. Shine dai ubangijin nan subhanahu wata'ala wanda zai cewa abun nan ya kasance idan ya kasance, idan kuma bai kasance ba ma ba zai kasance ba. Wa huwa allazi yaqdi baina ibadihi almu'minin, shine dai Allah nan da zai yi mana hukunci a tsakanin mu mu'minai da kuma kafirai gaba ɗaya a wannan rayuwa da aka kasance, kuma ya zo ya rarraba tsakankani, ya ware waɗanda suke masu rabauta da waɗanda suka yi asara, wal iyazu billah. Yace walladhina yad'una min dunihi, ya ce waɗanda kuwa suka kasance suna roƙon ubangijin da ba Allah ba, la yaqduna bi shay'in, ya ce la'ajzihim wa adama iradatihim lil khair, ba su samu wani alkhairi ba a rayuwarsu. Yace so su ba za a yi musu wani hukunci ba wanda yake mai kyawu. Inna Allaha huwa sami', lalle Allah subhanahu wataala ya kasance shine mai ji dukkanin wani kalma, dukkanin wani motsi Allah subhanahu wataala yana jin sa, ko da kuwa yaren ba yaren ki ba ne. Dukkan wani yare yana jin sa, dukkan wani yare na dabba, na mutum, na kowane duniya dama shi ya yi su subhanahu wata'ala, to yana jin su. Albasir, kuma sannan mai gani ne ga dukkanin abin da bayi suka aikata, yana sane da shi, yana kuma ganin shi. Shine Allah subhanahu wata'ala yake faɗa, ya ce a farko duk in za mu tuno ta, to sai mu daɗa tuno wadda Allah ya ce wa anzirhum yawmal azifa, ka tsoratar da su akan ita wannan rana wadda take da waɗannan siffofin da abubuwan da za su wakana a cikinta na dangane da tashishshikan hankali da kuma tsoratarwa da tsoro da za a gani da kuma hisabin da Allah subhanahu wata'ala zai aiwatar a wannan ranar. Don haka yake da kyau ake daɗa korar da mutane da tsoratar da mutane akan kiyama, da a yau a gaya mana ni'ima, gobe kuma a gaya mana azaba, domin bawa ya dudduba, ya dawo ya yi wa kansa hisabi akan kansa, ya tsaya a inda yake abin da zai kai shi akan daidai. Allah ya tabbatar da mu akan daidai. Ina ga in kika karanta wannan mama.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب. فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه، وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم، إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض، فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا؟ قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب، مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم، وما الله يريد ظلما للعباد. ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد، يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙara gaya mana akan cewar su wa'innan mujirman kafiran, abubuwan da suka kasance suna yi na dangane da annabta ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce awalam yasiru fil ardi, shin ba su yi yawo a cikin ƙasan ƙasa sun ga abin da ke faruwa a baya ba na dangane da maƙaryata da abubuwan da suka gabatar? Fayanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, su ga yanda Allah ya halakar da wa'annan bayin da suka ƙaryata annabta, suka ƙaryata Allah subhanahu wata'ala, suka su ga menene ya faru da jika jikinsu gaba ɗaya da abubuwan da aka yi musu na dangane da ƙasƙantarwa, wa'inda kuma suna ji da kansu suma wa sun kasance a tsaran fil ardi, sun kasance abubuwan gani kawai a ƙasan ƙasa, ga sunan ana gani, saura ya rage kawai daga cikin abin da Allah yake nuna mana don mu gano cewar ga sunan su ma sun yi kuma sun riga sun wuce, ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu. Wa amaru aha aksara mimma amaruha, Allah subhanahu wata'ala ga ya ce sun kasance a ƙasan ƙasan, wa asarul ardi wa amaruha aksara mimma amaruha, sun yi iya ƙoƙarin su gurin ƙarfin su sun gina duniyar, amma gashi kuma Allah ya bar duniyar kuma su ya ɗauke su duk da suna ji da kansu. Fa akazahumullahu bi dhunubihim, Allah ya ce ya ɗauke su ya halakar da su daga da sabida zaluncin su da kuma zunubin da suka kasance suna aikatawa, shine kafirta Allah, kafirta annabawa. Yace wa ma kana lahum minallahi min waq, sun kasance ya ce babu wani ceto da suke samu daga gurin Ubangiji subhanahu wataala, ko kuma a mayar da abin da Allah subhanahu wataala ya yi musu niyya na yi na dangane da azaba. Allah ya ce zalika bi annahum kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat, duk wannan abin da Allah ya yi musu ya kasance ba don wani abu ba sai kasancewa da suka kasance suna mai annabawansu suna zo musu da gaskiya a bayyane, amma me fa kafaru, sai su kafirce wa wannan gaskiyar da aka zo musu da ita. Fa akazahumullahu, sai Allah subhanahu wataala ya halakar da su. Innahu qawiyyun shadidul iqab, ya ce lalle Allah shine mai ƙarfi kuma mai shidda akan azabarsa subhanahu wataala. Azabarsa tana da tsanani tana kuma da ciwo. A azanallahu tabaraka wataala daga azaba, Allah ya kare mu daga ita. Sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba ya ce walaqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin. Allah subhanahu wata'ala ya ce lallai mun aika Annabi Musa alaihi salam zuwa ga Fir'auna da dukkanin wata bayyana na dangane da dalala ta Allah subhanahu wata'ala wacce take bayyananniya. An tura Musa dan Imran alaihi salam zuwa gare shi da ita, da ayatina wa sultanin mubin, da Ayoyi na Allah wanda suke nuna da tabbacin Allah ne Allah, sannan kuma da hujja wadda take ita ma tabbatacciya. Ila fir'auna, zuwa ga fir'auna wanda yake ji da kansa da sarautarsa, wanda yake shugaba na Misra, wa Hamana, da kuma Hamana wanda ya kasance wazirinsa ne a mulkinsa, wa Qarun, Allah ya ce da kuma Qaruna, wa kana aksaran nasi fi zamanihi malan, shi wannan ya kasance ba wai mulki ne da shi ba, amma dukiya ce da shi. Kin ga yana nuna miki cewar tafiyar da mulki baya tafiyuwa sai da masu mulki da masu arziki. Nan da akwai Fir'auna shugaba gaba ɗaya da wazirin Hamana, shi kuma Ƙaruna ta ina ya shiga cikin su? Saboda dukiya da yake da ita, don haka tafiyar za ta tafi. Yace ya kasance mai dukiya a wannan lokacin. Faqalu sahirun kazzab, sai suka ce me ai wannan Annabi Musa ɗin ba kowa bane sai mai sihiri, boka ne shi, kawai sihiri yake kuma ba shi ma da cikakken hankali. Suka ƙaryata abin da Allah ya aiko su da shi, suke cewa kazalika ma atal ladzina min qablihim. Allah ya ce haka ma suka yi wa waɗanda suka zo kafin su. Ya ce min rasulin illa qalu sahirun aw majnun, duk wanda aka turo kafin zuwan wannan ma haka suke ce masa, ko dai su ce masa majnun, mara hankali, ko kuma su ce masa ya kasance mai yin sihiri. Falamma ja'ahum bil haqqi min indina, a lokacin da ya zo musu da wannan gaskiyar, ya zo gaban su da su da ita, qalu uqtulu abna allazina amanu ma'ahu wastahyu nisa'ahum, sai suka ce kawai a kashe dukkan 'ya'yan da suka yadda da suka yi imani da shi, a bar kuma mata kawai, maza duka. Dama ai kowa ya san lokacin da Fir'auna yake cikin wannan hali an gaya masa cewar za a turo annabi kuma zai kasance daga cikin su. To don haka sai ya ce a dinga kashe duk maza a bar mata, saboda ma kada ma a haife shi. Yanda ake san babu tunani, babu ƙwaƙwalwa ga kafiri, yana ma tunanin kamar shi yayi kansa, bai ma tuna da cewar Allah da ya alkawari shi yayi komai ba. Don haka kawai in an kashe shi kenan, bai san Allah hikimarsa ta wuce nan ba. Sai suka ce nan yake cewa a kashe don kar a amru thani min fir'aun bi qatl zukur, yayi umarni da a kashe dukkan maza a cikin Bani Isra'ila. Amma na farkon fa kana li ajli al-ihtiraz min wujudi Musa, na farkon saboda kada ma a samu samuwar Musa, kada ma ya zo a wannan al'umma. Hada sha'ab wa taqlil adadihim, kuma nabiyin yana so a dinga rage yawan mutane. Aw li majmu' al-amrayn, ko kuma malamai suka ce ko duka. Na farko yana so a kashe maza saboda kada a sami a samu Musa a cikin su. Na biyu kuma malamai suka ce a'a, yana so ne a kar a samu Musa sannan kuma a rage yawan haihuwa, dan aka yi ta haifar 'ya'ya mata ai ba mazan da za su aure su, don haka sai a yi ta zama a haka, ba za a yi yawa ba. Ya ce to wannan fal ihana hada sha'ab wa likai yatasa'ab bi Musa alaihi salam, wa lihada qal uzina min qabl an ta'tina wa min ba'di ma ji'tana. Ya an musu umarni tun ma kafin ya zo kuma kafin da bayan zuwansa. Wa ma kaidil kafirina illa fi dalal. Allah subhanahu wataala ya ce duk kaidin kafiri baya taba amfanuwa sai dai ya fada a cikin fada bata, kamar yadda na faɗa, ya ma manta da Allah shi ya halicce shi, don haka shi zai kaddara komai. In ya ce Musa zai zo to fa zai zo, babu wani makawa, babu wani wanda ya isa ya ce wannan abun ba zai ba. Shi yasa Allah ya ce to shi kullum batan su ba sa yin dogon tunani, ba sa yin zurfin tunani. Wa qala fir'auna zaruni aqtul Musa, yace wal yaɗa rabba. Sai Fir'auna yake cewa yayi azama akan cewa shi a bar shi ma ya kashe Annabi Musa alaihi salam. Ai qala liqaumihi da'uni, ku ƙyale ni kawai in je in kashe shi ma kawai, dan ya daina ma bautar ubangijin nasa da yake yi na cewar shi akwai. Yace inni akafu an yubaddil dinakum aw an yazhar fil ardil fasad. Yace shi Fir'auna ina so in kashe shi ne dan saboda kada ya zo ya bayyana muku da fasadi ko ya ɗauke ku daga kan addinin da kuke yi. Yakshawna fir'auna an yadullu Musa nas, Fir'auna ya kasance yana tsoron kada Musa alaihi salam ya batar da wayannan mutanen, shine yake cewa zai kashe shi dan a huta gaba ɗaya a ci gaba da bauta masa shi shi kadai. Shine Annabi Musa ya ce inni ustu bi rabbi wa rabbukum min Mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Yace Annabi Musa cewar shi ya nemi tsari daga Allah subhanahu wata'ala, yana neman tsari daga sharrin su da dukkan masu irin tafiyar su. Yace ina neman tsari da ku gaba ɗayan ku da dukkan waɗanda kuke irin aiki ɗaya, da ku dukkan wani mutakabbir, da duk wani mai ji da kansa yana ganin yana ji da girman kai, la yu'minu bi yawmil hisab, kuma baya yadda da rana ta alkiyama. Shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kana idza kafa qauman qala, idan mutane suka ji tsoron halin shugabanci sai su ce Allahumma inna na'udhu bika min shururihim wa nadra'u bika min nuhurihim, ako Allahumma ja'alna, Allahumma inna na'udhu bika min shururihim wa na'udhu bika min shururihim. Haka wannan ita ce addu'ar ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar ga dukkan wani shugaba da ake jin tsoronsa. A yayin da za a tunkare shi akan karanta ita wannan addu'ar. To Allah subhanahu wata'ala sai ya ci gaba da gaya mana akan hali na wani shi kuma mumini wanda ya kasance a cikin ali Fir'auna din shi yake, ya kasance ma dan uwa ne na jini na shi Fir'auna, amma me kamar yadda ya zo mana annahu kana isra'iliyan, ya kasance daga cikin Isra'iliyawa. Sai Fir'auna ya da ya ji maganar da shi yake faɗa akan cewar zai kashe Musa alaihi salam, to shine Allah ya ce wa qala rajulun mu'minin min ali fir'auna yaktumu imanuhu. Sai shi wannan bawan Allah wanda ya kasance ya yi imani da Musa shine yake ya fito yake magana akan wannan hali na abin da Allah subhanahu wata'ala yake bayyanawa. Ya ce da ya ji labarin cewar za a kashe Annabi Musa, to shi mumini ne, sai ya ɓoye imaninsa, sai ya ce a taktuluna rajulan an yaqulu rabbi Allah, sai ya ce za ku kashe mutumin da ya ce ya yi imani da Allah subhanahu wata'ala, ya ce Allah shi shi kaɗai ne, wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, ya zo muku kuma da bayyana dalilai waɗanda suke daga Ubangiji subhanahu wata'ala ya zo muku da ita. Wa in yaku kaziban fa alaihi kuzbu, kar ku kashe shi, ku ƙyale shi, idan ma maƙaryaci ne ku bar shi da ƙaryarsa. Wa in yaku sadiqan yusibukum ba'da allazi ya'idukum, ya ce idan kuma ya kasance mai gaskiya ne fa, in kuka takura masa to fa Allah zai azabta ku ya saukar muku da masifu. Dan haka shi a shawara da yake ba su, ku ƙyale shi. Sai ya ce inna Allah la yahdi man huwa musrifun kadhab, ku sani ku sa a zuciyarku lalle Allah baya shiryar da wanda ya kasance mai almuzanzaranci ne kuma makaryacin bawa. Ma'ana kowa a bar shi yayi rayuwarsa, shi in ji wannan. Ya ce ku bar shi ya tattara iya wa'inda zai tattara, ya samu abubuwan da zai samu, amma ba za ku ce za ku kashe shi ba, ku ƙyale shi, tunda kun san cewar idan da gaske yake Allah fa ba zai bar ku ba, idan kuma ƙarya yake yi sai ku bar shi da ƙaryarsa. To amma me ba su ji wannan abin da ya gaya musu ba. Sun ma hazzara qaumuhu wa nasahahum, yayi musu nasiha, yayi musu, ya tsoratar da su, ya hana su wannan aiki da suka tashi za su yi. Amma me sai suka ce ya qaumi lakumul yawm, ya qaum na lakumul mulkul yawm, ya ce ai ku kuke da mulki a wannan duniyar, zahirina fil ardi, kuna masu bayyanuwa a wannan duniyar, ala ra'ayitukum tunfizuna fihim ma shi'tum, ku yi duk abin da kuka ga dama, duniya ta ku ce. Dan haka faman yansuruna min ba'sillah, waye zai tsauratar da mu ya kawar da mu daga azabar Ubangiji in ja'ana, idan wannan azabar ta Allah ta zo ta sauka akan mu, waye zai iya kare mana ita? Shi dai yana ƙara nasiha, yana ƙarawa. Faman yansuruna, waye zai nasarar da mu in ja'ana, idan Allah ya saukar mana da azabarsa? Qala fir'auna, sai Fir'auna yake ce masa ma arakum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabilir rashad. Yace shi baya ganin wani abu daga cikin abin da suke gani, kawai shi fa yana shiryar da su ne zuwa ga hanya wadda take ta gaskiya ta ƙaryarsa. Yace ma urikum illa ma ara, bana ganin abin da kuke gani, an yastakifu qaumahu fa yataba'uhu, wai dan su saukar da hankalinsu su daɗa bi su yarda da shi. Walam yara alhaqqu ma'ahu bal ra'a alhaqqu ma'a Musa wa jahada bihi mustayqinan lahu. Yace shi fa ya riga ya tabbatar da gaskiyar tana tare da Annabi Musa, amma yana nuna wa jama'arsa cewar gaskiya a tare da shi take, yana yin ƙarya. Wa kadhiba fi qawlihi, shine yayi ƙarya a cikin zancensa. Wa ma ahdikum illa sabilir rashad, ya ce ai wannan Gaskiya ne kawai ya juyo da ƙaryar, ya faɗi ƙaryar a bayyane, gaskiyar kuma babu ita a cikin maganarsa. Yace amarhum bi ittiba'ihi ittiba'an mujarrad ala kufrihi wa dalali, yayi umarnin da su bi shi domin su daɗa ɓata, su ƙara faɗawa cikin tashin hankali da kafirci. Lakana sharri ahwan lakinnahu amarahum bittiba'i, yace da sun bi, da ya bar su sun bi abin da ra'ayoyinsu suke, da ya fiye masa. Amma mafi sharrin ciki sai ya dama ya ce a'a, su bi shi, ba su bi Musan ba, ba kawai ku bar Musa ba, a'a, su dawo su bi shi Fir'auna. Sai wa za'ama anna fi ittiba'ihi ittiba'al haqqi, yace duk wanda ya bi shi ma shine ya bi hanya ta gaskiya, ittiba'ad dalal kuma kowa ya san bin sa hanya ce ta bata. Wa qala alladhi amana, sai shi wannan wanda yayi imanin nasu yace ya qaum, ya ku mutane na, inni akafu alaikum misla yawmil ahzab, yace ina tsorace muku abin da ya samu mutanen ahzab da abin da ya faru da su, allazina tahzabu ala anbiya'ihim wajtama'u ala ma'aridatihim, wa'anda suka bijire wa annabawansu suka bi ra'ayin zukatansu. Sai Allah subhanahu wataala yake daɗa gaya mana, ya daɗa bayyana mana kwatankwacin su wa'annan ahzab din. Yace misli da'abi qaumi nuhin, kwatankwacin mutanen annabi Nuhu, wa adun, da mutanen adawa, wa samudu, wallazina min ba'dihim. Yace dukkan kwatankwacin irin wa'annan yau dukkan su sun kasance fadawa cikin bata. Wa mallahu yuridu zulman lil ibad, Allah baya son zalunci akan bayinsa subhanahu wata'ala. Shi dai bai tsaya ba, ya dada ci gaba, ya qaumi inni akafu alaikum yawmat tanad, yace ya ku jama'a, wallahi ina tsorace muku ranar da Allah ya faɗe ta, ranar nan ta alkiyama, a lokacin da zai kira 'yan aljanna ya kira 'yan wuta, ya ce an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqa. Akwai fa wata rana da Allah ya ce 'yan aljanna za su ce wa 'yan wuta sun ga abin da Allah ya musu alƙawari, 'yan wuta ma su ce sun ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya musu alƙawari. Wa hina yunadi ahlin nari malikan, a lokacin da 'yan wutan nan za su dinga kiran su mai kula da wuta, wannan mai gadin wuta, su ce liyaqdi alaina rabbuk, dan Allah ka roƙa mana Allah ya mana hukunci, ya isa wannan azabar da suke sha. Innakum makithun, ya ce musu ku ci gaba da a cikin wannan azabar taku. Su kuma ku yana dai daɗa tunasar da su wa'annan azabar da take gaban su, kar su bi Fir'auna. Ya ce rabbana akhrijna minha, ya ubangiji ka fitar da mu daga cikin wannan wutar da muke ci da suke ciki, fa in udna fa inna zalimun. Idan sun kasance sun dawo cikin aikin da suke na bata, to Allah suke gaya masa cewar sun zama azzalumai na bayi. Yace iksa'u fiha wala takallimun. Allah subhanahu wataala ya ce ku ta zama a cikin ta, ku daina kuma magana. Baya so ma ya ƙara jin maganar su. A wata ayar ya ce ud'u shuraka'ukum fada'awhum falam yastajibu lahum. Sai Allah ya ce a'a, tunda kuke so a fitar da ku, ku kira wa'anda suka sa ku da suka yi dalilin shigar ku, su zo su fitar da ku. Sai su ta kiran shugabannin nasu da sarakunan nasu, amma ba sa taɓa aika amsa wannan kiran da suke musu. Fa kawwafahum radiyallahu anhu, shi wannan dan uwa na Fir'auna yayi ta tsoratar da bayi, kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsoratar da bayinsa a hazal yawmal muhawwal, akan wannan ranar ta alkiyama. Wa tuja'alahum an aqamu ala shirkihim bidhalika, amma hakan suka tsaya akan shirkar su. Shine Allah subhanahu wataala yace yawma tawallawna mudbirin, a wannan rana tana nan zuwa wacce za ku juya a juya bayan ku kuma a juya muku baya. Malakum minallahi min asim, ba ku da wani wanda ya isa ya cece ku hannun Ubangiji subhanahu wataala. Shine Allah yake cewa a suratul Fajr, yace yawma tublas sara'ir fama lahu min quwwatin wala nasir. Yace wannan ranar da za a me sa bala'i zai tabbata ga waɗanda suke bayi na Allah, fama lahu min quwwa, ba wani mai ƙarfi, wala nasir, ba wani mai nasarar da wani a cikin wannan gurin, sai wanda ya zo da mai kalbin salim, wanda ya zo da zuciya wadda take buɗe ta san Allah subhanahu wataala. Yace.
Wa man yudlilillahu fama lahu min had, duk wanda Allah ya batar da shi, subhanallah, ba fa shi da wani wanda ya isa ya fitar da shi daga cikin wannan batan. Ma'ana duk wannan ayoyin da muka karanto ba su yi wa Fir'auna da jama'arsa amfani ba, ba su ji su sun ɗauke su a matsayin wani abin tsoratarwa ba. Ya ce wa laqad ja'akum wa man yudlilillahu fama lahu min had, mu sani dukkan wanda Allah subhanahu wataala bai shiryar da shi ba, to wallahi babu wanda ya isa ya shiryar da shi. Wa'annan surori gurin guda uku ko huɗu da muka karanto, dukkansu in kika lura sai da suka maimaita mana wannan, babu wanda ya isa. Har nakan ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Yace ba wanda ya isa duk ƙaunarka da bawa da wani masoyinka ka shiryar da mutum kan hanya ta daidai, sai dai ka bi shi da addu'a da nasiha, in yana da rabo sai ya samu ya rabauta ya shigo cikin shirya. To duk wayannan ayoyin da ya karanto musu, ai manya-manyan Qurayshawa ma ba su musulunta ba. Haka kuma shi ma a zamanin Fir'aunan bai ji ba, bai kuma amfana ba, bai wa'azantu da dukkanin wa'azin da aka yi masa ba. Don haka shi bawa idan zuciyarsa ta riga ta zama baka a cikin sako na Ubangiji subhanahu wataala, to fa ko dirtsewa za a yi a gabansa a yanka ba zai taba ji ba, ba zai taɓa damuwa ba. Kuma duk iya fajircinsa sai ya ma fito ya yawo tsirara ba tare da ya ji wani abu ba, saboda zuciyar ta riga ta gama mamayewa, gani yake duk abin da ake faɗa kawai faɗi ne, duk abin da ake faɗa na alkiyama da wuta da aljanna duk kawai jinsu yake yi, ba wai zance ne wanda zai tabbata ba. To wannan sura da waɗanda suka gabata dukkaninsu dai abin da suke kamanceceniya ne, kuma dukkaninsu kamar jaddada mana suke tauhidin Ubangiji da tsoron Allah, tsoron Allah, tsoron Allah, da makoma ta waɗanda suka ji tsoron Ubangiji da makoma ta waɗanda ba su ji tsoron Allah ba subhanahu wata'ala. To shine dai Allah ya ce dama ya sanya mana najidaini, hanya guda biyu wacce duk bawa ya ga tafi masa ita ce zai bi, bai takura ba, bai uzura ba, bai ce maka dole ka bi shi ba, bai ce maka dole ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma a gaba za ka san abin da ya maka amfani, bin nasa ne ko kuma sakin hanyarsa ne. To wannan lokaci ya cin mana, za mu tsaya akan wannan aya insha Allahu ta'ala. In muka tashi a gobe sai mu tashi akan aya ta gaba wadda take cewa laqad ja'akum Yusufu insha Allahu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya bamu ladansa, wanda muka faɗe shi ba daidai ba na san daga ni ne da shedan, Allah ya yafe mana, Allah ya bamu albarkar Alkur'ani, Allah kuma ya datar da mu da rahamar shi, Allah ya sanya mu cikin yantattun bayinsa muminai, Allah ya sanya mu daga cikin wanda za su wa'azantu da Alkur'ani mun fa'idantu da shi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواسينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اغفر لحينا وميتنا حاضرنا وغائبنا. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، واجعل موت راحة لهم من كل مرض وضيق الحياة. اللهم وسع في قبرهم وأكرم نزلهم. اللهم اجعلهم ممن يشرب من حوض الرسول صلى الله عليه وسلم برحمتك وجودك وكرمك يا رب العالمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Ni da lafiyata. Shirin Ni da lafiyata. Ni da lafiyata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna farin cikin gabatar muku da wani sabon shiri mai taken Ni da lafiyata.
Amax Abu Yasir Multimedia ta ɓullo and Communication Services, tashar al'umma.
Ni da Lafiyata. Shiri ne da zai dinga yo muku bincike akan cututtuka da kuma baku shawarwari yanda za ku kare kanku daga kamuwa daga cututtuka da kuma magance cututtuka da wasu da dama, duk a cikin shirin Ni da Lafiyata. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin tashar mu ta Abu Yasir Multimedia and Communication Services, wato Amax Online TV, tare da ni Asiya Musa Sani, Ni da Lafiyata.
Amax Abu Yasir Multimedia ta ɓullo and Communication Services, tashar al'umma. Amax.